Tar Aya kashi na 29. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan sati 3, yau ma kamar kullum Hafsat dabaran zama ta cikin ƙawayenta, wato Barira da kuma Amina. Wanda ta shige cikin jiki take nuna so da kuma kyautata musu a tsakanin nan. Chocolate da ke hannunta ta kai wa Cizo kafin tana kallon Amina. Ta ce, gaba ɗaya gidan nan babu wacce ta raina ni irin Kairiya. Ita ba ta ganin girman mutane. Ni da ta tawa za a ma da tun na koma wurin Bahar abuna. Karatun nan ba son sa nake yi ba. Murmushi Amina ta tana kaskantar da kai ta ce, ranke daɗe, ni fa laifin duk akan ki nake ɗaura su, saboda kin bata dama da yawa ne yasa take miki izgilanci. Banda haka ina ke ma zaman auren nan yin sa zaki da prince ɗin ko? Kallon ta tana murmushi. Bayan yanzu dan ta ga ta shiga gabana ne, ki rabu da ita. Garin zan bar mata kawai. Murmushin yaƙi Amina ta. To ranki daɗe, ba gwamma zaman ki a tare da Kairiyan ba, duka tsabibancin ta. Ai bata kai idan fada ba ko? Kuma su inda za a ce yau kai Hamud naka ne, to ka kuwa ya sun sai sun ga bayan ka. Zabura ta irin da mamakin nan. Bayan ka kuma kamar yaya? Kina nufin wai akwai wasu mugaye sama da Kairiya a fada? Amma ni ai ban san da su ba. Murmushi Amina ta. Ta yaya zaki san su? Ai idan fada baka isa ka san su ba. Sai dai ku yi waya komai kaiwa ka ƙarshe a naci ba za ka taɓa sanin su waye idan fada ba. Sai dai idan kana musu aiki to a nan ne za ka gane su. To a sanan ne fa za ka iya yin waya da su, duk fa masifar da kake ji da ita sai dai ka ji muryar su. Jinjina kai ta sanan ta sunkuyo cikin raɗa ta ce da Amina, ni fa ina ga su ne suka haya ta in zo in kashe musu Hamud ko? Dan ko ban taɓa ganin su ba. Kawai mahaifina ne ba shi da lafiya suka ce za su kai shi asibiti. Sun haɗu da mu akan hanya suka ce in dai mun yarda za su taimake mu, amma da sharaɗi. In zo a wa Prince sharrin ya mun faɗi, daga nan su san abin yi, domin da ƙarshe sun san cewa za a aura masa ni ne. Kin ga na ci riba biyu. Kallon Mina ta daka mata duka. Ko da yake bai dace ina gaya miki sirri na ba, ban gama yadda da ku ba. Na sani ko kuma idan fadan ne? Barira cikin hanzari ta ce, ban shiga ƙungiyar ba amma Mina ta shiga. Rike baki Hafsat ta. Me yasa ba za ki shiga ba? Ki shiga, hanya ce da za ta ke bullewa. Dan kin gani nan sai inda ƙarfi na ƙare akan nema mahaifina lafiya. Kuma fa gwalagwalai duk sai kin saka idan kika yi aikin da suke so. Murmushi Barira ta. Allah ranki daɗe, ni so ne bana yi a cutar da wani a ta sanadiyyata. Murmushi ita ma ta. Ni da Allah ku riƙe min sirri na, bana son wani abu makamancin tonan asiri. Ku ba ku san idan fadan ba, amma ni na san su. Kuma a nan garin zaman su nake. Abin da ya ɓata wa aiki na gudu ɗaya ne, shine wannan rashin lafiya, kuma yanzu na warke, saboda haka aiki tukuru yanzu ma na fara. Ku zo mu haɗe kai domin dukkan mu 'ya'yan talakawa ne, kowa fa kansa ya sani, mu yi aikin mu a tare, kowa da aikin da za ta yi. Ku dubi kanku, kar ku dubi waninku. Barira yanzu kam ta fara hawa kan network yanda ya kamata. Ta ce tana gyara zamanta. Wani irin aiki za mu miki ranke daɗe? Murmushi Hafsat ta kafin ta ce, ɗaya daga cikin ku dole za ta koma Najeriya, ita ce za ta zama idanunmu a can. Kun ga yanzu idan na ce da Bahar auren nan nake so a yi, wallahi ko sati ba za a yi ba sai an ɗaura. Kun ga mun san sirrin juna, kwantar da hankalinku, duk zan taimake ku. Ke Barira kin fi Amina wayo, ita kuwa ta fi ki iya munafurci. Kallon juna suka yi ta ce tana dariya. Mamaki na baku ko? Ni fa da aljanu nake aiki na, dan kar wata a cikin ku ta yi tsammanin za ta iya cutar da ni. Bara na baku misali. Sanda aka yi ni masarauta ba kwa ƙauna gani na. Ki Amina kina sani kika jefo ni daga sama. Kuma idan fada ne suka saka ki a lokacin suna tsoro in tona musu asiri. Da sauri ta kalle ta, murmushin cin nasara Hafsat ta ƙudurta a ranta sai ta binciko ainihin tarihin masarautar Daulatul Dinar. Ta tona idan fada asiri. Kar ki mamaki idan na gaya miki cewa na san cewa kin so kiran waya ki sanar akan wai Hamud yana magana. A tare suka kalli juna, Barira ta ce, ranki daɗe, ko dai kin ji sanda muke maganar ne, mun zata bacci ke fa lokacin. Murmushi ta yi kafin ta ce, to ita ma gumar da kuka je kuka yi wa Kairiya akan ni ba kowa bace ba, ina bacci a wurin kuka yi? Ki Amina ke ce bakin ki a sama, sai bayan kun fito Barira ke tattare ki. Sautin cikin Mina ne ya ba da ku, Hafsat tana murmushi ta ci gaba. To idan fara dai a tafin hannuna suke, don uban da suke duk abin da suke takamar sun haɗu da ni a tare da shi, duk shirin bokana ne, ban ko san shi ba. Sannan kuma ke wai dan tsaurin ido ma wai Hamud kike so ko? Fitsari ne kawai bata yi a wando ba, amma sai da ya dan ɗigo. Hafsat ta taɓe baki ta ci gaba. Hannun ba waya ki ina da ita ta ƙasar nan, kuma ko dai ki mun biyayya ko na haɗa ku da Hamud a ƙasar nan, sai ya sanya an kashe yarinya. Ta zama tarihi kamar ba a yi ta ba. Duk abin da kuke faɗa ina jin ku. Boka yana gaya min duk zagin da kuke wa Hamud ina da shi tas a kaina. Na gaya muku wannan ne saboda kar ku ɗauke ni da sauƙi.
Hamud da gaske kurma ne, saboda haka kar in ji kin je kin faɗa akasin hakan. Ke kuma Barira, ya zan miki dole ki min aiki, idan ba haka ba wallahi abin da mahaifiyarki yar shuwa kai wa sarki sai na tona. Da sauri Barira ta zube a ƙasa. Domin ko wannan sirrin ko Amina ma bata san da shi ba. Ki rufa mana asiri ranki daɗe, wallahi duk abin da kike so zan yi. Murmushi ta kuma gutsurar chocolate ɗinta kafin ta ce, kar ku yi tsammanin na ga muku sirri nan dan ba ni da wayo. Ban zo fada ba sai da na shirya. Neman duniya shine abin da ya fito da ni. Na gaya muku komai ne da ya dace ku sani, saboda ku san ni Hafsatu ban fito ba sai da na shirya. Amma manyan munafukai su Amina manyan munafukai take jiki kuma ya ɗauki rawa. Ranki daɗe, duk abin da ke so wallahi shi za a yi, ba mu isa mu ja da maganar ki ba. Sarauniyar masarautar Dinar insha Allah. Wata diyar dariya jin daɗi ta sannan ta ce, ke Barira, idan na gama shirya ke zaki tafi, ya kuma Amina duk wani aiki da idan fada suka saka ki, ki fara gaya min, ni zan gaya miki abin da zaki faɗa musu. Sun ga alamun ina so na musu zarra, shi yasa suke min ɓoye ɓoye. Da farko sanda suka turo ni ai ba haka suke min ba. Ni ce da masarauta, ku bi ni a hankali ku zauna lafiya. Amina tana fara'a ta ce, ai ranki daɗe, mu shaida ne akan irin yadda Yarima Hamud yake tattalin ki. Ko ciwon nan da kika waccan uwar mulkin sai da suka saba da juna. Allah dai ya bar ƙauna. Taɓe baki tai. Ni mood ba wai ya wani dame ni ba ne ba, kawai mulkin nake kwaɗayi. Dan suka dinga fadanci, ita dai ta ba su wuri kawai. Tana barin wurin ta kira Najeriya bayan sun gaisa da wacce ta kira ta ce, komai yana tafiya yadda muka tsara. A ɓangaren kuyangin Kairiya ma na saye biyu da biyu daga cikin su, na kuma tsoratar da su. Sai dai a taya mu da addu'a Allah ya ba mu sa'ar ceto Hamud daga wannan mugayen mutanen. Amina aka faɗa daga ɗayan ɓangaren sannan suka yi sallama. Hafsat ta wuce zuwa cikin gida tana mamakin sharrin mutane. Duk da ba ta da isasshen lafiya sanda suke magana tana masa asiri, amma tana jin su tas. Bayan haka wasu abubuwa tana sanin take yin su. Ta ɗaura niyyar taimakon Hamud, don kuwa ɗebe da bai taimake ta ba da yanzu bata san inda rayuwarta take ba. Shi kuwa da tun sanda suka fara magana a gadin ba san yana nan zaune a cikin manyan itacen banana ba yana shan iska ba. Rintsa idanunsa ya tabbas shi da Hafsat sai sun ga bayan juna. Ba zai taɓa bari ta yi nasara a kansa ba. Su dama waɗannan ya san da zaman su, manya-manyan munafukan fada ne, musamman Amina. Ya jima yana zargin ta san wasu a cikin idon fada. Su zuba shi da ita, wato ita Hafsat aurarsa take so ta yi don ta samu dukiya ko? Shi da ita za a ga waye zai yi wani kayi, ba boka ba, ko shaiɗan ne a kanta sai ya ga iyakarta. To fa jama'a, labarin mu fa zuwa yanzu ya fara zafi, yanzu ne za a tsinci iyakar tsakuwar da ke cikin ayar. Ga dai shara ta ɗaura ɗamarar taimakawa Hamud, amma shi ga abin da yake tunani. Shin wa zai fi shan wahala a cikin su? Shin waye yake baiwa Hafsat information akan su Amina? Su waye idan nan na fada wai? Anya Hamud bai ɗauka da zafi ba kuwa? Ku biyo mu domin mu taya su ci gaba da tsince ayar don ganin inda wannan abin zai kai mu. Mikewa yana zagaye wurin, kan shi ya ɗauki zafi sosai. Shin a ina idan fada suka samu wannan yarinya? Anya ko wannan mutum mutum ce kuwa? Gaba ɗaya bai fahimci zuwanta a rayuwarsa ba a baibai ba. Ta hana su faɗin abin da suka gani. To kenan shiri take akan ta gaya musu da kanta, amma sai yaushe? Me yasa za ta hana su magana akan hakan? Ba yau aka fara zuwa a ce yana magana ba. Ba yau aka so ba a gansa a wuri ba a je a ce an gan, saboda kawai ana so a tabbatar da zargi. Babban abin da ya fi damunsa shine bai san su waye idan fadan nan ba, amma ga Hafsat ta ce ta san su ita. Idan har so take ta yi wasa da hankalinsa akan idan fada, idan so take ta kwashe sirrinsa ta gaya wa idan fada, to yana da maganinta, zai yi amfani da ita shi ma. Zai wasa kwakwalwarta, dama burinsa ya san su waye idan fada, to gashi ta ce ta san su. Bara ya bar ta sai su buga wasan, bari ya gani shi da ita waye zai yi kayi. Wannan kenan. Shiru ɗakin taron ya ɗauka ana jiran isowar shugaban ƙungiyar. Mutane sun kai su 20, kowa ya tsitsa ciki. Cikin talata dare sai ƙarfe 2 daidai sannan shugaban ya shigo nemi kujera ya zauna, kowa ya miƙe sai da ya zauna sannan suka zauna suka gayar da shi. Kamar dai da suke gayar da sarkin Daulatul Dinar. Bayan ya yi gyaran murya sai ya fara magana kamar haka. An yi sanya sosai da aikin da aka baiwa yarinyar nan. An ce shekarunta 17, anya bata yi kankanta ba. Shiru shiru babu nawa ƙwarin bayani daga wurinta, yanzu watannin su nawa kenan a ƙasar. Ta hau jirgi banza ta ji tana shan sanyi a Turai, ana bata kuɗaɗe, amma aikin ta san baya gudu. Me kenan muke zaune wangala baki muna jira? Ba za ta iya ba, a datse mata hanyoyin sadarwa, ina ga yafi kawai. Sai da ya shiru sannan wani daga cikin su ya ce, ina ga ba haka zami ba, zaburar da ita zami a firgitar da tunaninta yadda aka saba. Kada mu zo ya samu wani ci gaba amma ba mu sani ba. Bai ce komai ba. Wani daga cikinsu ya kuma cewa, shugaba, yana ga matsayin mu na manyan masu kaifin tunani Sanadi kawai za mu masa da zai dawo Najeriya, sanda yake kusa da mu amin yi sirrin shiga tsakaninsa da mahaifinsa, ko kuma mu kashe shi kamar yadda tun farko muka so. A wannan karan sai mu kashe har sarkin, sannan mu namu sarkin sai ya maye gurbin su. Dan mu har duniya ta naɗe kai ne sarkin mu, kuma da izinin Allah kai ne zaka zamto jagoran talaka nan da lokaci kankani. Ko babu kuma mahaifinka shine da sarautar nan, ba shi da wani magaji kuwa sai kai. Murmushi na jin daɗi kafin ya ce, tabbas lokaci ya da zan nuna mu mutumin nan iyakarsa. Na yi ta kallon hankalinsa akan ya bani sarautar nan tunda gadon na ubana ce, amma shi ta kansa kawai yake yi, sai kuma ɗan cikinsa. Ni kuma ya mayar da ni ko zargi na akan tabbas Hamud yana magana ya ƙi tabbata tunda bai taɓa yi a gaban kowa ba. An sha a bisa masallaci ko shago ko dai wani wurin da ba a gida ba, amma san baya magana. Yanzu akwai mutanen mu a US takanas na yi sponsoring nasu suke bibiyarsa, amma na rasa gano kan yaron nan. Sun ce har a can baya magana, saboda haka kashe shi kawai za mu. Dama na so a ce yana magana ne sai na tabbatar, sai kuma na kashe shi. Yanzu ko kurman gaske ne ko kuma uban bashi da niyyar hana shi sarautar duk da kurumtar da ya gada a wurin uwarsa. Gwara kawai baya doron ƙasa, gwanda ya mutu in huta da zillimi. Amma shin a nan za mu kashe sa ko kuwa? Wanda daga cikinsu ne ya ce, shi wannan mutumin da suke kira sarki ba shi da adalci kuma bai cancanci a yi masa sassauci ba. Mahaifinku a riƙon ƙwarya kawai ya bashi, sai Allah ya mayar da rasuwa. Shin ba sai ya mayar maka ba? A'a, saboda zalunci sai ya tazarce ya ce kai yaro ne a wancan lokacin, yanzu ka hayayyafa, ka yi gemu har ya fara zama fari, amma yana ihun cewa ɗansa ne magajinsa. Wannan ai mugun zalunci ne, don haka jininsa da kuma na ɗansa ya halasta. Da ma kuma duk wanda yake so ya gifta maka bayan su. Gyaran murya ya kuma yi sannan ya ce, a shirya masa mugunta, a shirya masa makirci, a lafta masa ƙaya, a yi duk yadda za a yi ya dawo Najeriya shi da iyalinsa da aka yi masa auren gata yana kurma. Ita gaggawa aiki ne da ke ɓata dukkan sharri, saboda haka ba za mu aiki da gaggawa ba, amma iyalansa da yake aure za su shiga cikin sahihin shirin salwantar mana da tunaninsa zuwa tafiya mai gargara. Dariya suka yi don kuwa duk sun gane yaran, sai da suka tsayar ta yi ci gaba. Ta nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Tsintar aya.